Wani ɗan guntun bidiyo ne ya bayyana mai saƙon 25 inda aka ga su Aminu J Town na ta famar gulma da munafuncin Brekete Family da Ahmad Isa. A cikin bidiyon an ji da Aminu J Town yake gwada cewa ya zagi Ahmad Isa kuma ya kwana lafiya, cewa duk ƙarya ce kawai tasirin da ake kira na da shi. Sannan kuma suka riƙa zambatan yadda suke gabatar da shirinsu na Brekete Family, har da cewa a ɗan ƙaramin guri ne ko cikin kwantena suke yi, zooming ne kawai ake yake kambama shi.
Wallahi Allah.
Kafin ya wannan gyaran a kwantena.
Allah ya sa na zage shi, ni da san ba abin da zai iya bani. Mutane ana to ka san mai Brekete Family, ka san mai ƙarya ce.
Ni ban su bana ma jin labarin.
A dama ai
Tun da ya taɓa.
A tun da ya taɓa shegen shi ma aka ce wasu kai na kuɗin ka.
A babi ya je kira a waya.
Tun da ya taɓa ba ya
Wai zai saka
Tuni dai dan wannan bidiyo ya ja hankalin mukarraban ordinary president, inda Hussaini Dan Hajiya, ɗaya daga cikin masu jagorantar shirin na Brekete Family, ya fito ya musu martani mai zafi.
Kake ganin ta a TV, in ka shiga bata kai nan gun ba.
Sosai. Kamara ce kake zooming ɗin abu.
Ka shiga gun ka gani. Sai yasa muka zage shi muka ci lafiya. Na san ƙarya ce, ba abin da zai yi. Wallahi Allah.
Kafin ya wannan gyaran a kwantena.
Allah ya sa na zage shi, ni da san ba abin da zai iya bani. Mutane ana to ka san mai Brekete Family, ka san mai ƙarya ce.
Ni ban su bana ma jin labarin.
A dama ai suka
Tun da ya taɓa.
A tun da ya taɓa shegen shi ma aka ce wasu kai na kuɗin ka.
A babi ya je kira a waya.
Tun da ya taɓa ba
Wai zai saka shi a
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatar kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Yanzu dan Allah ku duba wa'innan kattan banzan. Yanda suka zauna suka saki jiki suke gulma akan wanda bai shiga haƙƙinku ba, bai taka ma kowa ba, bai ce ma kowa komai ba, kuna zagin shi. Yana can yana fama yana fafutukan yanda zai yi ya taimaki al'umma kullum. Ka ji wai studiyon shi bai wuce inda kuke zaune ba. Bai wuce ba saboda shi ba ɓarawo ba ne, kuma bai cin haƙƙin wani ya je ya kwanta gida ya bacci lafiya. Yau ko cikin gurin kamar ɗakin nan ne iya ƙanƙanta, ku ya kamata ku zauna da girman ku, ƙattan banza, ku dinga magana akan shi haka? Nawa ake bashi a gwamnatance? Nawa ake biyan shi? Kun san kuɗin da yake kashewa? Kamara ce ke zooming ɗin shi. Kana da kuɗin siyan kamara guda ɗaya da ordinary president yake siya ya aje a cikin studiyon shi? In kana da shi, da bara ka je ka zauna cikin daƙiƙai irin ka ku zauna kuna maganan shi haka ba. Saboda ba a fitowa a yi maganan ka. Rannan ka ja ma addini bakin jini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ja aka zaga, aka zauna lafiya saboda irin wa'innan abubuwan naka. Aka ƙyale ka, yan arewa sun sa maka ido. Yanzu kuma ka dawo, wancan karan ka mai rashin kunya, an roƙe shi ya yafe maka, ya yafe maka. Yanzu kuma ka dawo ka zauna da wasu mutane wanda su ma ba su san me yake masu, ina yake masu zafi ba, balle su sosa. Daƙiƙai irin ka da ba ku da ilimi da kai da su, kun zauna kuna magana a kan shi saboda shi ba ɓarawo ba ne. Shi yasa wani yana maganan da ya gyara a kwantena, in a kwantenan yake yi, in nan inda rufin asirin shi yake kenan, inda Allah ya rufa mai asiri kenan. Da yake ku ba ku da hankali, ba ku san inda yake muku ciwo ba, balle ku sosa. Shine kuka fito saboda bai sata. Ina zai samu kuɗin da zai je irin abubuwan da kuke tunani yayi? Gaya min a arewacin Najeriya mutumin da zai sa dukiyar shi ya dinga yin abu ba a biyan shi a yanzu, ka faɗa min shi. Amma kun zo kun zauna kuna cin dunduniyar shi. Kai Aminu J Town, yanzu duk wanda, duk ɗan arewa da yake so ya tabbatar da maganan da nake yi, ya je kan shafin Aminu J Town na Facebook da TikTok da koma ina ne. Abin da ya pinning, wanda da ka shiga shafin shi kafin ka ga komai, ko nan da shekara 5 ne, shi zaka fara cin tuntuɓe da shi. Gashi nan, gashi. Wannan abin wata tsohuwa ce a Samarin Zaria take, a nan Zaria a Samari a Hayin Dogo, a Hayin Dogon sunan inda take, layin Awwali Mai Tukwane, daga ka wuce layin Mai Bulala sai gidan. Ni haifaffen Zaria ne, dan Samari, na san matar. Ka je ka sa an mata bidiyo, an nuna ba ta da lafiya. To wannan matar da kuke gani, dan mun yi shiru ne ba ma faɗi. Aminu J Town ya yi posting ɗin bidiyon ta yau washe gari ta rasu, ba ta da ɗa, ba ta da jika, ba ta da kowa. 'Yan unguwa su suka taimaka aka mata wanka, aka yi sutura, aka kai ta makwancinta. Nawa ka haɗa da bidiyon ta daga lokacin da kai pinning ɗin shi a social media zuwa yau? Kuɗin uwarwa kuke ba mawa? Kuɗin gidan uwarwa kake kaiwa? Kuɗin da kake tara mata, gashi nan bidiyon har yanzu a social media yake. Kuɗin na uwarka ne ko kuɗin na ubanka ne? Da yake baka da tunani kuma ka zo ka zauna, mutumin da ya haife ka, ya haifi ubanka, ka zo kana yi mai irin wa'innan maganganun.
Saboda ba ku da tunani kwata-kwata, kuma da kuke zaune da shi ba za ku gaya mai gaskiya ba, kuma ƙattan banza ne. Ko da yaushe kana jira a baka, saboda a baka ko ka nemi abin da ba naka ba, shi yasa kake irin wa'innan abubuwan, ana ƙyale ka. Awa 24 yayi kaɗan ma duk wanda yake tare da ordinary president a kama ka wallahi. Awa 24 yayi kaɗan. A awa 5 idan ordinary president ya ce a kamo ka, wallahi duk inda ka shiga, ko cikin uwarka ka koma, sai an kamo ka. Aminu J Town. Wawa daƙiƙi kawai. In za ka yi hankali, kai hankali. Ba kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuke ɓata arewacin Najeriya. In ba a kawo ka a na uku ba, za a kawo ka a na huɗu. Ba wanda bai sani ba. Amma da yake arewar ma ba ta da haɗin kai, ba arewar da ba ce. In ba haka ba, kai da ubanka ba ku isa ku fito ku kalli mutane kai rashin kunyan da kake yi ba. Waye kai? A Jos ɗin ma waye san ka? Wawa kawai.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato munafukai kuna ƙoƙari, waɗanda suka mai da munafunci aikinsu na yau da kullum, wato kuna ƙoƙari. Ashe ba ƙaramar waƙi'a da masifa kuke shiga ba a lokacin da kuka yi munafunci. Ifita Allah ya tona muku asiri. Ashe haka kuke shan wahala. Finally dai jama'a, mun yi wani munafunci kimanin shekara ɗaya, ashe alhakin wannan munafunci iya ta bibiyan mu. Da ni da J Town, kamar yadda kuke kallo a wannan bidiyon. Da ni da J Town da Kilishi da su Tinkin Mai Gashi da su waye waye, mun je mu wata rana Bauchi. Muka je mu wani gurin talk show ne muka je. Wallahi muka zauna muna ta rangada gulma, muna ta fesa tsurku, ta inda muka shiga ba ta nan muke fita ba. In muka shiga nan mu fita ta nan gurin. Zance yayi zance. Kawai muka je muka yi munafuncin 'yan Brekete Family. 'Yan Brekete Family duk ba su san mun yi wannan gulma ba. Sai a wannan karni da Allah ya tashi tona mana asiri, aka samu wani ɗan shafaffiya da mai kawai izo idan karfostin. To dai yanzu dai J Town iya can ya kasa bacci. Ya ibi bugon waya wajen ƙarfe 12 daren nan ba. Ya ibi bugon waya ya ce wai haka ake ji da ba an kawo mutum ya munafunci. Na ce to abinka da ba sabo ba. Allah ya sa wannan munafunci da muka yi da shi silar shiryo mu. Allah ya tsare mu munafunci zuwa gaba. Amma billahi lazi Saraki, munafukai suna ƙoƙari kaji. Ni zan iya bacci ko yau saboda abin takaicin ka gane. Kirikiri ba ka ko ba kyamara ba muna munafunci. Kana ganin kai har wani bajewa kake a cikin bidiyon Saraki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku guji munafunci, ba kyau. Wallahi ba kyau. Na yi regretting na wannan gulma da aka zauna aka yi da ni. Kuma ni fa ba wani abu ma na ce ba a ciki. Ba abin da na ce. Ni kawai cane cane me na ce ne a ciki. Bakin na ijabin wannan gulman. Muka je muka ɗaɗa wannan munafunci. Allah ka shirye mu. 'Yan Brekete Family, Allah ya ba ku haƙuri. Tabbas mun babban tashin hankali na. Kar wannan masana'anta ta TikTok industry, Kannywood Pro Max Saraki, ta haɗe da Brekete Family. Wannan gwamso ɗin dai da kama faɗin Ukraine ne da Rasha ko aka yi. Saboda za a harbo makamai ne marasa linzami. Sai inda ƙarfi ƙare. Kuma wallahi tallahi bamu da hular kwano. Billahi da ya tofi wai hannu ta shafe ka ha studio. To sanatoci wannan mutumin ya gurfanar da su. Wala tare mu da muka yi masa tsirku, muka yi masa munafunci, ba wai tsoron karan muke yi ba, ka gane? Ni tashin hankali na, a zo ana rigima a ce muka yi munafunci muka yi masa. Ni shi ne tashin hankali na. Ba wai tsoron sa ake ji ko wani abu, amma ne abin da kunya. Ka tashi a munafiki Saraki. Ka gane? Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato duk abin da ba aikin ka ba ne, duk da ka ɗana, to sai ka ga an yaye maka. To Allah ya sa shirin shirwar mu kenan.